الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي جعل الشهور مواسم للطاعات ورفع درجات من عظم حرماته وخص منها أشهرا حرما وعظم شأنها وأعلى مكانتها. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، القائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم، إلى آخر الآية. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. سورة النساء، الآية 131. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah, sarki makaɗaici gagara misali, mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwanmu a cikin wannan juma'a ta biyu a cikin wannan wata mai girma mai albarka, wata na Zulqa'ada, jeri daga watannin na musulunci, wata kenan na 11 a cikin shekara na 1447 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yau kwana na 14 daidai, wanda ta yi daidai da miladiya yau shekara 2026, a cikin watan nan na biyar, bi ma'ana Mai, ko mu ce Mai, yau tana kwana na farko, bi ma'ana rana na farko kenan a cikin wannan wata na Mai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairu da albarkatu da rahama da alfarma da ke cikin wannan wata na Zulqa'ada, Allah jama'a mu a cikinsa domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala wannan da ya sanya watanni duka suna da lokuta, bi ma'ana lokuta ne na biyayya ga Allah. Ya ɗaukaka darajojin duk wanda suka girmama wannan watanni tare da alfarman da ke tare da su, kuma ya keɓance wasu watanni daga cikin watannin nan 12, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, kidayayyu ko watanni 14 su ne watanni da Allah ya sani wanda suka tabbata a cikin littafinsa mai girma, shine Alkur'ani. Kuma Allah daga cikin wannan watanni ya cire watanni guda huɗu wanda ya ce wayannan watanni su ne watanni masu alfarma. Kuma Allah ya girmama sha'anin wayannan watanni, sannan ya darajanta duk wanda zai girmama wayannan watanni masu alfarma. Daga cikin wayannan watanni guda huɗu akwai wannan wata da muke cikinta, wata na Zulqa'da, sannan Zulhijja, watan da ke kamawa gobe, sannan bayan ta wata na farko a cikin watanni na musulunci, wata na Muharram, sannan watan da ke bi ko ke cika na huɗu shine wata na Rajab. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da iyalan gidansa da wanda suka biyo a bayansa da kyawawan aiki har zuwa ranar tashin kiyama. Mu ma Allah sa mu a cikin su. Amin. Bayan basmala da salsala, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya kamar da ke ma kaina wasiya da mu ji tsoron Allah, domin ita wasiya da tsoron Allah Ita ce wasiya da Allah ya yi ma al'umman da suka zo farko har zuwa wanda suka zo na ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafin sai yana cewa, hakika wallahi hakika mun yi wasiya ga wayannan da aka baiwa littafi tun gabaninku, kuma muna muku wannan wasiya shine me? Ku ji tsoron Allah. Wannan aya tana cikin Suratul Nisa, aya 131. Yau hutuban mu ci gaba ne da hutuban da muka yi wancan sati akan magana kan falalan wannan wata na Zulka'ada. Mun doko maganganu da dama, yau za mu dora daga inda muka ajiye. Ya ku bayin Allah masu albarka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko idan da abin da ya kamata mu yi a cikin wannan wata kamar yadda Allah ya shar'anta muna. Lalle Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya fara a cikin littafinsa, watanni 12 ne a cikin watanni na musulunci. Daga cikinsu akwai watanni guda fudu wanda yake cikin watanni na watanni ne masu alfarma. Akwai Zulkada, akwai Zulhijja, akwai Muharram, sannan akwai Rajab. Yana daga cikin falalan wannan wata na Zulkada shine farko, ita wannan wata na Zulkada, fallanta na farko shine ita ce wata na farko a cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma. Sannan na biyu, yana daga cikin falalan wannan wata cewa ne annahu min ashhurul hajji. Lalle wannan wata tana cikin watannin nan na hajji, ita ce Shawwal da Zulkada, sannan da kwana 10 na Zulhijja. Wayanga watanni guda uku su ne watannin nan na hajji: Shawwal, Zulkada, sannan kwana 10 na Zulhijja. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, an samu labari daga Ibn Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, yadda Allah ya tabbata gare shi, Ibn Umar yana cewa lalle watannin nan na hajji guda uku ne, shine Shawwal, wata na farko shine Shawwal wanda ke bayan watan azumi, sannan wata na biyu shine Zulqa'da, wannan wata da muke cikinsa, sannan wata na uku shine wata na Zulhijja, bi ma'ana kwana 10 na watan Zulhijja. Wannan tana gwada mana falala na wannan wata na Zulqa'da. Yana daga falala na wannan wata na Zulqa'da cewa da annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam i'tamara arba'a umarin. Lalle hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi rayuwa a cikin duniya shekara 63. Annabi ya rayu shekara 63. A cikin wannan shekara 63, umura da ya yi a cikin rayuwarsa, ya yi umura daidai guda huɗu ne. Umura da annabi sallallahu alaihi wasallam daidai guda huɗu duka ya yi su ne a cikin wannan wata na Zulqa'ada. Duka ya yi su a cikin wannan wata na Zulqa'ada. Na'am, Nana Aisha tana ba mu labari, yadda Allah ya tabbata gare ta, ta ce ma'atamara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam illa fi Zulqa'ada. Manzon Allah bai taba yin umra ba face a cikin watan Zulqa'ada. Wannan hadisi ne ingantacce. Ya ku yawana masu girma, umra ta farko na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yayi shine umra da ake ce mata umratul Hudaybiyya, umra na Hudaybiyya, inda ma saddahu aw mana'u mushrikuna wa halu bainahu wa bainal wusuli ila albayti. Shine mai umra na Hudaybiyya, ita ce umra wannan da mushrikai suka toshe ko suka hana annabi shiga zuwa Makka domin saduwa mai, domin idar da mai umra a cikin wannan shekara na shida kenan bayan hijira. A cikin shekara na shida annabi ya ɗauki niyya zai tafi umra. Da ya tashi tafiya sai ya kwashe sahabbai ɗaya ɗaya 1,400, sahabbai dai 1,400, bi ma'ana milkatsa sahabbai wanda suka tafi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan umra ta cikin shekara na shida kenan bayan hijira. Sun zo sun kai wani gari da ake ce mata Hudaybiyya.
A wannan gari, sai ahalin wannan gari Qurayshawa suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shiga garin Makka, suka sare su daga Hudaybiya. Ko da yake an ga wahalallu a cikin wannan tafiya, amma in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan wata nasara ne ma addinin Musulunci. Saboda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, "Laqad unzilat alayya laylatan suratun hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams." Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai yana cewa, ya ce a cikin wannan dare da suka iso daga Hudaybiya, lalle an saukar mai da wata sura. Wannan suran nan ta fi masa duniya da abin da ke cikin duniya baki ɗaya. Kamar sahabbai sun tabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan, wani sura kenan ya Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam summa qara'a inna fatahna laka fathan mubina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta musu inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Har dai zuwa ƙarshen sura. Yana daga ciki, a cikin wannan al'amari ko yanayi da ake ciki, an samu wata yarjejeniya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wayannan Qurayshawa, wanda ake ce mata mai bai'ata, wanda ake ce mata mai sulhu Hudaybiyya. Ana ce mata mai sulhu na Hudaybiyya, domin da aka samu rashin fahimta wannan lokaci da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya zuwa umra da ya kai Hudaybiyya. Hudaybiyya wani gari ne kusa da Makka, amma sai suka hana Annabi shiga Makka domin je itar da wannan aikin umra. Kuma Annabi ya tafi ba tare da ya je yaki ba ne, so shi ya tafi ne tare da kayan tafiya kawai, bi ma'ana na matafa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi farin ciki ƙwarai, ya bayyana da farin cikinsa ƙwarai da saukar wannan sura, Suratul Fath. Yana daga ciki, an yi bai'a wannan lokaci, bi ma'ana an yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a ƙarƙashin wata itatuwa. Wannan mubaya'a da suka yi tsakaninsu ana ce mata mai bai'atar Ridwan. Wannan mubaya'a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, manzon Allah ya zo ya ja hannu, sahabbai suka dibiya hannu, kowa ya tabbatar kan cewa, ya Rasulullah, za mu tsaya tare da kai, ko da abin ya kai ga yaki ne, mu tsaya tare da kai ya Rasulullah. Allah subhanahu wataala yana ce mana cikin Suratul Fath, yana ce mana, "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara." Bayan sun dibiya hannayensu akan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar a cikin wannan aya, a cikin wannan sura no, Allah na cewa, "Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim." Allah ya dibiya hannunsa mai kudura akan wannan hannayensu, ya ce lalle duk wanda suka yi mubaya da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle ni Allah subhanahu wataala suka yi mubaya da ni. To shi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma sahabbai duka alkawari, ya ce duk wanda ya mubaya a ƙarƙashin wannan itatuwan, lalle wuta ta haramta gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan tana daga cikin irin abin da yake manzo Allah ya sa ya murna ƙwarai da saukar Suratul Fath. Har wa yau yana da cikin wannan sura, ƙarshe ta kusan ƙarshe, manzo Allah yana ba sahabbai labari, ya ce mai, "Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah wa aminina." A cikin wannan wata na shida bayan, shekara na shida bayan hijira, da aka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa idan da yake umra da shi da sahabbansa 1,400. Annabi ya ce babu laifi, shi ya ce sahabbai su tsaya inda suke, inda ake nan, kowa yanka hadaya, sannan a haske gashi, sannan a cire harami, an idar da hajji, an idar da aikin umra wannan lokaci, saboda an riga an kulle niyya za a je a yi umra. Sai hali ya bayu aka sare su, aka hana zuwa mai zuwa kusanta zuwa ga Makka, bi ma'ana Kaba. Saboda shi a lokacin da aka yi lokacin taddeniya, bi ma'ana cece kuce, ana magana wanda suka tafi aikin hajji a wani shekara da ya wuce, aka ce a'a, ba su yi aikin hajji ba. Wanda suke cewa wai an hana su su yi aikin hajji, eh, haka nan ne, Amma ainihin da suka da gida ya riga ya tabbata. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce niyyatul mu'min khairun min amalihi. Niyyar mu'mini shine mafi alkhairi daga aikinsa. Ai ba kansu aka fara ba, an yi ma Annabi irin wannan toshewa ga hanya a hana shi zuwa yin aikin umra ko aikin hajji. Wannan lamarin ya tabbata a cikin shekara na 6 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan tana cikin falala na mai umra da Annabi ya yi a cikin watan Zulqa'ada. Sannan yana daga falala na biyu na wannan wata na Zulqa'ada shine an samu umratul qada. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an koma gida an zo Madina, haka zo an huta, manzo Allah da niyya sabon shekara, mana a cikin shekara na 7 kenan bayan hijira, Annabi sai mafarki cewa za su shiga Madina, za su shiga Makka, zai su yi da aikin umra. Shine Allah ke ce muna cikin suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allah kuma aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaskanta mafarkin da Annabi yayi. Annabi suka tashi a cikin wannan shekara na 7 bayan hijira, suka je bayan an samu yin sulhul Hudaybiyya. Yanzu da za shi zai je aikin umra cikin wannan wata Zulqa'da, sai kwashe sahabbai 2000. Wancan shekara sahabbai da 1400, amma wannan shekara ba a yi sulhul Hudaybiyya, sai aka je 2000 sahabbai. Allah ya sa aka shiga, aka je aka yi da ake umra. Dama cikin yarjejeniyar aka yi na Hudaybiyya sun ce musu za su je su zauna Maka cikin kwana 3 ne kawai, in an kare kowa kuma garin shi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya haƙuri da haka, ya shiga haka za ka yi da aikin umra kwana 3 aka yi a cikin Makka, aka kare aka zo aka wuce ko Madina aka zo aka zauna. Wannan shi ne ake ce mata umratul qada. Wannan Allah ya bada iko, ya bada sa'a an idar da wannan umra. Na umra ta uku wanda yake manzon Allah ya yi shi har wa yau a cikin wannan wata na Zulqa'ada, shine wanda ake ce mata mai umratul Ji'rana. Umratul Ji'rana wanda aka yi shi a Amul Fati, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan shekara na 6 an hana su umra na Hudaybiya, aka zo shekara na 7 aka yi umra na kada, wannan aka yi da umra inda ya kamata. Yanzu za a je shekara na 8 wanda ake ce umratul Ji'rana. Wannan kuma sun tafi da suka yi wani gari da ake ce mata Ji'rana. Daga wannan wurin sai suka doki harami gaba ɗaya, domin Ji'rana bai kai Maka ba. Duk wanda suka yi ahalin Makka, suna cikin Makka, mazauna Makka, in za su doki harami suna barin Makka ne sai su doki harami. Amma wannan zaman da muke ciki akwai wani wuri da ake ce mata Masjidin Aisha. In Allah ya sa kuka tafi aikin hajji, bi ma'ana aikin umra, mai yiwuwa za a kai ku wannan wurin. Wurin ne mutanen Makka, mazauna Makka ke ɗaukan harami. Sai zo daga mai Masjidin Aisha, ana ce mata wa wannan unguwa Masjid Tan'im, Tan'im ana ce ma wannan wurin Tan'im. Wannan masallaci ake ce Masjid Aisha, wurin ake zuwa doki umra ga wanda ke zaune a cikin Makka. Su ba wai sun fita, ma mu da muke fitowa wajen Makka mun kai Zulhulaifa shan doki haramin mu. Kowa na da inda yake doka, amma wanda ke ahalin Makka ba su dokan ihrami a cikin Makka, sai zo Tan'im zo doki harami. Don ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito Madina za su je yin aikin umra a cikin shekara na 8. Manzo Allah da suka yi wani gari da ake ce mata Ji'rana, sai suka saya wannan wurin suka doki harami. Sai ake ce ma wannan umra umratul Ji'rana. Na wannan kuwa Allah ya sa an yi shi ne bayan yaƙin da aka yi na Hunain. Bayan an yaƙin Hunain an kare, manzo Allah sai suka zo daga Ji'rana, suka zo suka doki harami domin zai su yi da mai aikin umra a cikin wannan shekara na 8 bayan hijira kenan. Manzo Allah ya zanna Ji'rana ya raba gana'im da aka samu na cikin yaƙin Hunaini, saboda sai suka doki harami daga wannan wurin suka je Makka, suka yi da aiki na umra. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera. Har yau muna magana ne kan fada'ilu na wannan wata na Zulqa'ada.
Fada'il na wannan wata Zulqa'da suna da yawa. Daga cikin wannan fada'il shi aka ce mana mai Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan umra da yayi a cikin wannan wata na Zulqa'da yayi shi. Umra na fudu, wanda yake shine umra na ƙarshe da Annabi yayi a cikin rayuwarsa. Wannan umra ana ce mata umratuhu ma hajjatihi, wanda yake yayi umran ne tare da hajjatul wada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wannan umra ya ɗauki niyya da yayi harami ya kare daga Zulhulaifa, inda mu duka duk wanda ya fito Afirka ne ko na ne, inda ya ɗauki jirgi ya biyo Madina, to in ya kai ya sauka Madina, idan za a doko daga Madina zuwa Makka, in an kai Zulhulaifa ana sayawa wannan wuri a doki me, a doki harami, domin ahalin Madina duka Zulhulaifa suke dokan harami kamin su shiga Makka. Ba a wuce Zulhulaifa. Idan ka wuce Zulhulaifa ka shiga Makka, ka yi yanka, yanka ya kama ka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hajji na huɗu wanda ya yi shi umra ne tare da hajjatul wada, ya doki harami daga Zulhulaifa. Wannan Zulhulaifa, bayan ya doki harami aka shiga Makka, aka je aka yi da aiki na umra. Wannan kuma a cikin shekara na mai na 10 kenan. A cikin shekara na 10 kenan manzon Allah ya yi da wannan aiki. Bayan ya doki harami ya kare, sai ya ce labbaika umratan wa hajjan. Nan yayi hajji ne mai na kiran, ya hajji na kiran, wanda yake ya hada umra da hajji nan take. A lokacin da ya yi ihrami ya doki harami, bai cire harami ba da ya kare umra, sai ya dinga zama tare da harami har lokacin da mai aka yi aikin hajji aka kare, tun daga rana na 8 zuwa ranar 9 zuwa ranar 10, shaida aka yi suka aka kare aka yanka, sannan ya zo cire wannan harami. So sai ana ce ma wannan aikin hajji ana ce mai hajjil mai kiran, ma'ana hajji wanda aka hada da umra da hajji wanda ba cire harami ba. Amma duk wanda ya zo aikin hajji da ya umra ya kare, sai ya cire haraminsa ya ajiye, ya sa rigan gida, ya dinga yawo, ya dinga yin sauran ibadar, sauran ayyuka, wannan ba laifi. Idan an idar da aikin hajji an kare, ya yi yanka. Shi na abin da mu yan Afirka ko duk wanda muka je aikin hajji na wannan zamani muke yi. Manzon Allah ma ya fada bayan ya kare wannan aikin hajji na wada, hajjatul wada, sai ce in Allah ya nuna wani shekara in zai yi aikin hajji, zai yi shi ne ta inda mai in ya yi aikin umra ya kare, sai ya cire harami ya zamna ya huta, sannan lokaci kuma ya kai na hajji sai ya sa harami kuma ya doki aikin hajji. Doki wannan ya fi sauƙi. Wannan yana daga cikin abubuwa da malumma suka zamna suka yi shawara suka fifita aikin umra a cikin watan Zulkada fiye da watan Ramadan. Alhali watan Ramadan kuma akwai kwanaki 10 masu albarka ciki, amma malumma sun fifita wanga watan ga na Zulka'ada fiye da yin aikin umra a cikinsa, ya fi lada da falala fiye da watan Ramadan. Don me? Allah subhanahu wataala bai taba zabar ma annabinsa abin da me zai zama kasa da haka ba, sai da abin da yake mafi falla ko mafi cika shine Zulkada. A taƙaice, wannan labarin da muka bayar, wannan kutuba yana ba mu sani kan cewa lokacin da ake so ka yi aikin umra wanda yake ya fi falala shine a cikin wannan wata na Zulka'ada. Ko da yake sauran watannin duka ina je kai aikin umra karbabbe ne kuma yana da daraja da falla. Allah ya sa mu dace. Allahumma allimna bima yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط عنا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين آمنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر أمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.